Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan Nijar baki ɗiyan mu, kowa da kowa, ina ma kowa fatan alheri, ina gaida kowa da sunansa. To, kun san ni magana ta kullum bisa ga gwamnatocinmu ne na Nijar. Matsalar mu ta ƙi ci, ta ƙi ci, ta ƙi ƙariya. Ta ƙi ci, ta ƙi ƙariya. Babban matsalar mu, shugabanninmu, mu ba mu san wai shin ni na rasa gane ma wai kullum suna hawa talabijin, suna hawa YouTube, suna da menene menene, suna yaɗa labaransu, sun yi aiki, sun yi aiki. Kai kuma Bazoum, kullum in ka tai wurin kamfe wai sai ka tai kana faɗin wai ɗan Isuhu ya yi aiki, ɗan Isuhu ya yi aiki. Shi ɗan Isuhu ya yi aiki, kai ɗan Isuhu ya yi aiki, wani aiki ya yi? Wani aiki ya yi? Eh? Wani aiki ya yi? Wani aiki ya yi? Ya yi aiki, kai yanzu ya yi aiki, Hillani duk suna ta kashe mutane cikin ƙasa, ana faɗin wai ya yi aiki, wani aiki ya yi? Mun ka tashi da mu da mun ka tashi Nijar da wayonmu, mu ba mu san wanga kashe-kashe ba duk ya yaɗa ko ina duniya. Ba mu san shi ba wanga kashe-kashe. Ba mu san wanga kashe-kashe ba duk ya yaɗa duniya ko ina. Eh? Haka aka rayuwa. Saboda Allah fa da Annabi. Eh? Ɗiyan talaka kowa ya aza hannu ga kai, wanga shina ta kuka talauci, wanga ya ta kuka yunwa, wanga ya ta, kuma ku zo kuna taimu mutane ƙarya banza ƙarya yohi, kuna faɗin wai an yi aiki, an yi aiki, wani aiki an kai? In an yi aikin da zo mu gani ba ƙasa. In an yi aikin muna hitowa waje mu zaka nan muna ta ganin arka ne. Wani aiki an kai? Eh? Kai Bazoum Muhammad, ka san al'amurkan Libi. Haka Libi take saboda Allah da Annabi? Haka Libi take? Eh? Ku ce wai an yi aiki, wani aiki an kai? In an yi aiki ɗiyan talaka suna zakkuwa su ta ganin arka ne saboda Allah da Annabi? Eh? Eh, a gaban ku kuna ganin an yi aiki dan saboda makarraban ku na tare da ku suna ci suna sha, iyalansu suna lafiya lau, murtai ba komi lafiya lau. Amma ku ba ku tunanin ɗiyan talaka, ɗiyan talaka suna wahala. Kullum ana gaya muku ɗiyan talaka suna wahala, kuna ganin ƙarya ne tunda iyalanku suna cikin jin daɗi, suna cikin wadata. Eh? Sannan kuna zuwa in kun taso kun ka taho wurin kamfe zai ku zaka kuna faɗin, eh, mun zo mun ga, yanzu mun zo mun ga wahalhalun da kuke sha, kara itacen ta menene menene, mun ga wahalhalun da kuke sha, za mu kula da ku. To mina na za ku kula da mutane? Yau ake ana ikon. Kai, mu mun gaji da waɗannan ancien ɗin na Nijar duka, a cire ɗiyan banza. Mun gaji da su, wallahi mun gaji da ancien ɗin nan. Dukkan su babu na ƙwarai. Ko da an ka ihe mun ka tashi wallahi cikin Nijar muke, har yanzu ba mu ga abin da suka tsinana ba. Kuma kullum magana nan ta ƙaryar tan da ake zuwa iske mu cikin ƙauye a zaka ce mana mun gani cikin wahalhalun da kuke. In Allah ya ba mu sa'a za mu zo mu kula da ku. Har yanzu babu wanda cika alkawali ne. In ka ga mutum ya cika alkawali ne, bariki ce zai zuwa shi ta shi ma kuskure ma kawai zaka yana faɗin yayi aiki. Wani aiki kai? Shi ba ƙauye sanin yayi kai aiki tunda bai gani ya ƙasa ba. Me ya gani ya ƙasa? Kai iko ba wai kuɗi na shi ka ɗauka muna muna da ɗauka ya ba mutane ba. Hanyoyi na yake ma mutane. Babu gwamnatin da take kaga ta ci gaba da wai kuɗi na take ɗauka tana ba mutane. Sayan mutane na hukai. Duk kamfen da hukai sayan mutane na hukai. Babu gwamnatin da ta ci gaba da duniyar ga da ta ɗauka ta ba talaka. Ku zo kuna ɗauka kuɗi kuna ba mutane ɗayan dala 100 jikka, dala 100 jikka, su ne kuna sayan mutane. Wai sannan kuma in sun kashe, sun san sun kashe kuɗinsu. Sannan ku zaka ku ce wai kun yi aiki, wani aiki kun kai? Eh? Yadda ake ma talakawa hanyoyi na ake masu. Yau gyangalin gada yammacin mutane sai a yanke gyangali, a yanke ma talaka gyangali, yanke masu gyangali, sai a nemo ayyuka cikin ƙauyukansu a aza masu can su talibin kwankunansu. Ba ku raba kanku da ƙura ba. Eh? Da baggunan da gare su duk hokankanin nan da gare su, ku to ku zuba masu kuɗi ku ce duk ku gine su. Kakka ba mutum kyauta, ce duk ku gine su, ku ce duk ku gine su, gani muna hitowa cikin Nijar. Ku gani. Ku yi ma mutum albashi mai kyau, ku zo duk ku gine shi. Ku gani yadda Nijar ba ta bunƙasa. Ku diba lokacin Tanja da muke.
Na yi imani da Allah lokacin Tanja wallahi banketti ne kai. Na yi imani da hukuncin Ubangijin Allah. Na yi gina banketti, duk wanda Nijar ya san banketti. Na yi gina banketti da hannun gana wa na yi gina banketti. I lokacin Tanja na yi imani da Allah banketti muka. Shekarar nan na rantse Allah, Allah ɗaya san abin da na samu. Kuma wallahi gina ta nika zuwa in ta yi tukuru in zo in nemi abin da na ci. Na ta na ce mu shi bani. Shekarar nan wallahi Nijar Allah ɗaya san wanda ya yi kuɗi wallahi. Amma ku ku zaka wai duk ku kakkame abu ku rirriƙe ku zai can kuna yi ma bariki henti, kuna yi mata fanciyar da laka, ku zo kuna faɗin wai kun yi aiki, kun yi aiki. Wani aiki kun kai? In kun yi aiki da yanzu ba mu gani ba ƙasa. Kai, ku tashi ku ba mutane wuri, duk mun san wannan taku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a Nijar baki ɗayan mu kowa da kowa. Kai, kai, kai. Jama'a. Kai jama'a. Wai mu Nijar yaushe ne za mu ci gaba? Yaushe ne za mu ci gaba? Kullum ƙarya ake muna, kullum ƙarya ake muna. An sai an sai ɗin nan kullum su hayar ta Allah zuwa suke suna yi mana ƙarya. Suka suna yi mana ƙaryar banza da wuhi. Kullum ƙarya ake muna, kullum ƙarya ta, kullum ƙarya ake muna. A ce za mu gyara kaza, za mu gyara kaza. Har yanzu babu wanda ya gyara ko korin hakkara, babu wanda ya zaka gyara. Da niyyar dai gashi ɗiyan talaka, a ce dai gashi ɗiyan talaka an sami ɗan talaka 1000, ɗan talaka 1000 sun zaka suna cin amfanin wannan abu. Babu shi, duk wanda ya ce ya yi shi daga hannun shi. I, duk wanda ya hau mulki Nijar ya ce ya sami ɗan talaka 1000, ya sami ɗan talaka 1000 ga sunan suna cin amfanin ƙasa. Shi faɗi, shi ɗaga hannun shi. Ku zaka kuna ƙara ma ƙarhi ƙarhi, ku zaka kuna cewa kuna aiki, wani aiki kun kai? Aikin nan da kuke sawa ana zakkuwa ɗiyan masu kuɗi da masu kuɗi suna zakkuwa suna cutan mutane. Ku ɗauki kwantala ku ba su, saka suna cutan mutane. Ku zaka ku yi ma ɗiyan talaka hanya cikin ƙauye ƙauye. Ku zaka kuna rubuta sunayensu, ku tai wurin aiki kaza, a biɗi wani muƙarrabi guda a bashi aiki. A gani aiki in bai tahiya. Amma kun zaka wai ana faɗin wai a wanga mai ɗaukar kwantarar gwamnati na. Kai Nijar kai ka iya da mai ɗaukar kwantarar gwamnati? Ɓarawon gwamnati kai ka iya da shi? Kuma an sani ɓarawo na. Sai a ce a wannan nan ɗan mai ɗaukar kwantarar gwamnati na, ai lokacin shi ɗaukar kwantarar gwamnati. Yau yana ɗaukar kwantarar gwamnati mina na shi kai ba sata ta shi kai ba. Da shi da gwamnatin duk ba ɓarayi na ba. Duk tun da an ka aza président ɗin ganin Nijar duka an sai an sai ɗin nan wallahi duka ba su ba mai amfani wallahi. In kuna son ku gane, ku gane Nijar wallahi ba mai amfani duka cikin su. In suna da amfani su ɗaga hannunsu. Akwai wanda an ka ce yau dai gashi dai an juyo shi, an ce ya ɗauki ɗan talaka 1000 aiki, ɗan talaka na ga sunan ya zaka cikin ƙauye ya ɗauke su, ƙauyuka ya zaka cikin ƙauyuka ya zaka ya ɗauke su. Akwai shi wanda ya zaka ina 'yan makarantar gado ga sunan da ake sa ƙauye. Wallahi 'yan makarantar ƙauye in ba sun yi 'yan birni ba Allah ya tsine min albarka. Ɗiyan masu kuɗi kawai banda ƙarya banda iskanci da bura uba, ɗiyan ƙauye in sun sami makarantar su sun tai can bariki kawai sai a yi musu wayo. Ɗiyan talaka na ba abin ba wani abu sun sani ba. Sai a je kawai a yi musu cuku-cuku ta kuɗi kawai a sai makarantar wani a canza ma wani dan kun rama mutane. Ba mun san wannan ba. 'Yan iskar banza, 'yan iskar yohi. Sai dai ku ɗauki ɗiyan ku kai Turai. An ɓace ku, kun ci bura ubanku. In kuna so ku gyara Nijar kai abin yayi zahi, 'yan ƙashin bura uba ɗiyan banza. In kuna so ku gyara Nijar, 'yan babban bura uba ni duka na ɓata duka. Allah ya tsine muku albarka 'yan ban bura uban ɗiyan banza. Kai ta mana zahi haka nan kai. Ɓarayin banza, ɓarayin yohi. Eh? Kai muna zama kullum kullum muna ta bauta cikin ƙasa. Eh? Muna ta bauta cikin ƙasa, ƙasashe kawai malam. Dako kullum mun iya zama dako da ƙasanmu da arziki da komi. A ce wai dako na muka kullum cikin ƙasashe. Kai ga cuta ta yi yawa, Allah ya tsine muku albarka 'yan ƙashin bura uba ɗiyan banza. Zinariya da ake ɗiba ta ƙasa tana ina? Iranin da ake ɗiba na ƙasa shina ina? Isansu ɗin da ake ɗiba na ƙasa shina ina? Gawayi ɗin da ake ɗiba na ƙasa shina ina? Dan kun rama mutane, dan kun ɗauki mutane ya iska. Cuku-cukun da kuka ta swace-swacen da kuke da wani duwan wacce bura uba duk suna ina? Kuɗin da ake samu na ƙasa duk suna ina?
'Yan ƙashin buro ɗiyan banza. Don kuna ma mutane kullum kuna zakwa kuna mutane ƙaryar banza dohi. An ɓace ku. In kuna so ku yi gaskiya, duka cikin ku babu wanda hini Nijar. Ɗan Nijar nake, ɗan Nijar kake, uwa da uba sun ka aihe ka Nijar. 'Yan ƙashin buro ɗiyan banza, an ɓace ku. Ku kun ka daɗe da ba ku toye mutum bai zangawai. 'Yan babba buro uba kai. Ka ji iskanci kawai malam. Tsohin banza, tsohin yohi, tsohin kwaratan banza dohi. An zage ku 'yan banza. In ka ga suna zanko zanko mata na, 'yan buro uba an haɗi. In kuna da wata zuciya ku gyara Nijar. 'Yan ƙashin buro uba ɗiyan banza an haɗi. Da yanda kuka kuna wani taro kuna wace buro uba kawai sai dai a kwashi kuɗi a tura mata. Ɗiyan talaka ya can ya ta jan hanji. 'Yan ƙashin buro uba ɗiyan banza an haɗi. In ba ku yi ba ana haɗi. Buro uba kawai malam, kullum da an yi magana sai ku ce kuna liƙe mutane, ku kun ka daɗe ba ku tuɓe mutane kuka ɗauro su ga rana ba. In kuna da wani hili ba ga hillayen nan ba su hana muku shaƙat. 'Yan jabba buro uba kai kawai malam. Ɓarayin banza, ɓarayin yohi. An faɗi. 'Yan buro uba kawai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan Nijar gabaki ɗayan mu kowa da kowa. Ina yi ma kowa fatan alheri, ina gaida kowa da wuni. Ya kuke 'yan Nijar? Ya kowa da kowa kuma ya hankuri? Kwana biyu kun ji mu shiru ko? To wallahi ɗan aiki ne ya ɗan riƙe mu. Aiki ne ya ɗan riƙe mu kaɗan haka kuwa. 'Yan Nijar, gaskiya mu ɗiyan talakawa ya kamata mu tashi. Mu tashi mu yaƙi waɗannan mutanen bisa ga wulaƙancin da ake mana Nijar. Kullum muna kan kukanmu. Har yanzu kullum sahiya ta Allah muna kan kukanmu, amma mun rasa gane komi a cikin Nijar. To gaskiya, gaskiyan magana game da al'amurkan Nijar. Yanzu abin da ke damuwar mu Nijar, babban matsalar mu, babban matsalar mu Nijar. Wallahi, wallahi har yanzu muna da jahilcin mahukuntan Nijar. Muna da jahilci. Menene jahilcin mu Nijar? Alal misali, wanga sandar yau ta kowa da kowa ce. Yanzu abin da a jahilcin mu 'yan Nijar, yau matsayinka na ɗan Nijar, sai a ce mutum ya tashi har ya yi shekarun shi har ya ƙare, bai je ya kalli yadda ake yin shari'a ba, bai je ya ga yadda ake. Yanzu misali, sai ka ga wani ya biyo a bakin kotu, rana ana shari'a, ya je ya gani ma da idon shi, don saboda ya wayar da abin da bai sani ba, ya gane da abin da bai sani ba. Sai ka ga mutane kowa a kai ni ina ni ina wannan shirme, ina ni ina wannan shirme.